Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Yawwa. Zauna a ciki. A'a.
Masoyiya.
Na'am?
Masoyiya.
Na'am?
Zo mana, ana ta kiran ki a waya. Ana ta kiran ki a waya. Wa ke ta kiran ki a waya haka ne?
Aisha ce. Ka san yau ne sadakan ukun maman ƙanmu ɗin da ta rasu?
Okay, to yayi to. Gaskiya.
To shine take kira na za mu je ne mata gaisuwan sadakan uku.
Amma banda abinki masoyiya, me wani tafiya tunda kun je kun mata ta'aziya ai ya wadatar. Shi ai sunna abin da ya ce ka yi ta'aziya. Eh, idan kai ta'aziya ko a titi ka samu mutum ka yi masa amma baka yi masa ba, amma baka samu jana'iza ba. Bari kuma kun je ma ranar da aka yi mata rasuwa. Ai ba sai kun je wani sadaka uku ba, duk bidi'a ce, zuwa za ta hira kawai.
Ba ka ganin za ta ji ba daɗi in ba mu je ba?
A ki ce yau ni zan zauna a gida kuma ina son in ganki tare da ni.
Ba matsala. Bari in shiga cikin waya da ita. Hello Esther, ki yi haƙuri. Don Allah ki yi haƙuri. Na faɗa musu za mu zo insha Allah. Za mu zo, za mu zo. Ai, ba ma riga ma ya ganki ba, na riga na masa bayani za mu zo. Ta. Hello Aisha, akwai matsala. Kin gani sai ƙara zuwa suke ban 'yan sandan nan, ban san ya zan yi ba. Kin san ya zo ya tadda Esther a gida? Ya na ya zan yi kuwa? Cewa ne ƙawata ce nan da nan na ƙirƙirar ƙarya. Na sa a yadda yanzu gashi nan sai ƙara kira na take a waya, kuma sanda fa ta kira ma wayar tana kusa da shi.
Yanzu menene mafita? Dan Allah ki ga min yanzu ya zan, ban san ya zan ba, gaba ɗaya ƙaryata ta ƙare. Na ji na a magana yi min faɗa ba ce, yanzu ya za a yi, me mafita? Ta.
Masoya.
Na shiga. Ina zuwa. Na'am?
Ina ina ne?
Ina ɗaki. Gani. Na gani.
Ya kika banna anan ne kaɗai a falo kika shige ɗaki kike je kika yi zaman ki? Da fatan dai komai ƙalau ko?
Ba komai.
Ko akwai magana da kike son mu tattauna ne ni da ke?
A'a, babu.
Kin tabbata?
Babu.
Zauna. Ni akwai abin da nake son mu tattauna.
Ta.
Ni masoyiya? Me yake faruwa ne tun shekaran jiya na ga hankalinki a tashi? Kina cikin tashin hankali amma sai ɓoɓɓoye min kike da ɓoye min damuwar ki kawai kike yi.
Ba komai.
Bai fa kamata muna gida ɗaya mu kwana waje ɗaya mu tashi. Akwai wani abin da yake damun ki da zaki gagara faɗa min a matsayina na mijinki ba. Yanzu ni na fi kusa da ke sama da kowa. Kamata in akwai abin da yake damun ki fito kai tsaye ki faɗa min, ni ba ni da wani damuwa. Magana ce ta kawai understanding na jiki, in shawara ne na bayar, in maganan yi miki nasiha ne ne miki nasiha, fakat an gama.
Ba komai.
Ina jin ki faɗa min. Menene? A'a. Masoyiya, lafiya ke ta kuka? Wani magana na faɗa miki wadda ya miki ciwo?
Ya dan Allah ka yi haƙuri. Ni da ƙawata ne mun kai faɗa, shi ne ta kai ni ƙara gurin 'yan sanda.
Police station. Au, shawarar da kika yi ta nema a guri na ashe da ke faruwa da ƙawarki ba. Kuma police station inda kika ce min za ku je gaisuwar mutuwa aka kira ki wajen 'yan sanda, nan kike nufi?
Ya yi dama duk ka sani.
Haba masoyiya, na san komai. Tun ranar da 'yan sanda suka zo gidan nan za su tafi da ki, muka da su a ƙofar gida, na kuma ɗauke su a mota suka faɗa min duk abin da ya faru. In fact, hatta ita Nabila mun hadda ita ranar bayan sun fita daga gidan nan. Kuma na same su na ba su haƙuri suka haƙura. Amma na ce bari in jinkirta in ga za ki iya fitowa fili ki faɗa min abin da yake faruwa. Sai na ga kin ki faɗa min. Ƙarshe ma ke ta kauce-kauce, ƙawarki ce, babata ta rasu, a'a ƙawarki ce suka yi faɗa da wata a TikTok, duk ina kallon ki ne na san duk abin da yake faruwa. To kin ga abin da nake faɗa miki ko? Na yi addu'an Allah ya bani mafita akan harkar ki ta TikTok. Sai Allah ya bani mafita ta wannan hanyar. Shi isa babu kyau wani lokacin mata ta riga bijirewa maganganun mijinta. Kin ga da na tashi yin addu'a Allah da ya amshi addu'a ta sai jefa ki a cikin wannan matsalar. To da na zurfafa a addu'a ban san watakila a prison zan je in karɓo ki.
Wallahi na yi nadama. Gaba ɗaya chatin ma ba na sha'awarsa, ba ma TikTok ba, gaba ɗaya na yi nadama.
To yana da kyau idan masifa ya same ki ko kika shiga matsala, ni ne mutum na farko da ya kamata ki fito ki faɗawa. Ba ni da wuta, ba ni da aljanna. Masoyi, kaji kaji matsalar da na shiga. Idan na faɗa ne in miki, in na nasiha ne na yi miki. Amma ɓoye min gaskiya bayan yin kuskure shi ma fa laifi ne. Amma na yafe miki. Na yi haƙuri, gaba sai ki kiyaye. Ki kiyaye. Na kuma ji daɗi da kika ce kin rabu da TikTok har abada. Dama ni buƙata ta a ce kin haƙura. Tunda Allah ya kawo shi kin haƙura kin ji ba kya so. To haka ake so saboda babu alkhairi a kansa dama sai sharri. Kaɗan daga sharrinsa shine tafiya wajen 'yan sanda baka shirya ba. Ni bari in tashi in shiga ciki ko? Za ki je wajen sadakan ukun ne? Ja'ira. Ja'ira. Ni za ki tafi da mutu.
Zaman siya kai Har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam yaya.
Na'am. Masoyiya.
Na'am yaya, ka fito?
Ana zaune? Ya ake. Zan fita ne, akwai mutanen da nake son in je za mu ɗan yi magana da su, za mu ɗan yi meeting da su na ɗan kaɗan a ofis.
Ya, akwai magana da nake so mu yi. Ka ɗan zauna don Allah.
Bari in zauna. A'a, a'a. To me yasa za ki sauka ƙasa? Ki zaman ki.
A'a yaya.
To.
Ya dama so nake in sake baka haƙuri akan abin da ya faru. Maganar TikTok ɗin nan. Na san ka yafe mu, amma don Allah ka yi haƙuri.
To banda abin ki ai ya wuce. Masoyiya. Ba dai kin ce kin daina ba, kin kuma yi nadama? To ai na fi kowa farin cikin yi jin haka.
Na gode sosai.
Tunda na ce na yafe miki tun ranar, ai ki ɗauke shi kamar bai taɓa faruwa ba ma a rayuwa. Kuskure ne kin yi shi, kuma jiya kin ban haƙuri, kuma na haƙura. Saboda haka ban kwana da komai ba a raina, na ɗauke shi komai ya wuce. Da fatan ke ma za ki riƙe alƙawarin ki, ki kiyaye hawa kan wannan TikTok ɗin ki riga wannan waƙe-waƙen da abubuwan da ba nasu.
Ba zan ƙara ba insha Allah.
Don dai ba ki ƙara ba ai shikenan. Zan kasance cikin farin ciki da jin haka daga gare ki.
Ba zan ƙara ba insha Allah.
To masha Allah.
Yaya, ina da tambaya. Menene ainihin tsakaninka da Aisha?
Aisha, ƙawarki Aisha? To ina jin na faɗa miki abin da yake tsakaninmu ko?
A'a, so nake ka gaya min cikakkiyar alaƙar da ke tsakaninka da ita.
To shikenan, abin da za a yi, bari yanzu tun da na faɗa miki akwai mutanen da suke jira na, zan je na dawo. Idan na dawo insha Allah zan faɗa miki duk ma ko menene da yake son ji tsakanina da Aisha. Hakan yayi? To bari in je na dawo.
Sai ka dawo. Kun ji fa sai ya dawo. To ba matsala, ina nan zai dawo ya zo ya same ni. Na ji kwanaki fa Aisha an je za a yi bikinta, aka ce ai mijin auri saki ne da shi aka fasa. Sannan sun zo nan gidan yana mata wani kallo tana masa kallo, kallon da ban yadda da shi ba. Sannan ina tambaye shi ya ce sai ya dawo. Sai ya dawo ya same ni, yanda ya ritsa ni, ni ma sai na ritsa shi. Ina nan ina jiransa.
Su zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
To.
Ka ƙoshi kenan. Ka ƙoshi? Masha
Na ƙoshi wallahi.
Alhamdulillah, haka ake so.
Wannan zobo naki daɗin tsiya gare shi.
Na sani.
To, alhamdulillah, ni fa yanzu na ci na ƙoshi.
Ka ƙoshi komai normal.
Alhamdulillah.
Ka ci abinci, ka sha ruwa, ka sha lemo, komai ka da daidai. Yaya to ya maganar mu zancen Aisha?
Ba kya manta masoyiya?
Ina. Ai sai ka yi min bayani.
Ita Aisha ta faɗa miki sun haɗu da inna a cikin adaidaita sahu ko? To gaskiya ta faɗa miki. Amma abin da ban faɗa miki ba shine ban faɗa miki yadda muka yi ba. Inna ta so na auri Aisha. To amma cikin ikon Ubangiji bayan na je mun daidaita da ita, ita ta amince da muka je mahaifinta ya ce min a'a, na ɗauki Aminu wanki muka je wajen mahaifinta. Da na je wajen mahaifinta Muka je da Aminu, kin ji yadda muka yi da shi.
A duk da kasancewa ita inna ta yaba da wannan yarinya. To amma ba ni da buƙatar a cikin wannan magana ta aure ya zamana cewa na yi wata ƙumbiya-ƙumbiya ko ɓoye wata magana, domin aure abu ne wanda za a zauna dindindin. Kuma ba ni da buƙatar ‘yata ta zama cikin sahun waɗanda zan aurar daga zuwanta kuma ta dawo gida a matsayin bazawara. Saboda haka ni dai a dangane da bincike da na yi, cikakken bincike kamar yadda shari'a ma ta yadda a yi. To gaskiyar magana ina ganin dogaro da hujjojin da na yi, gaskiya ina dai ba ku haƙuri cewa ba zan iya baka ita ba.
To shikenan baba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba ku mun gode. Madalla.
Allah ya saka da alkhairi.
To ku yi haƙuri ko?
To bayan mun gama wannan maganganu da shi, ya ce ba zai bani ba, ya ji labarin ina aure saki da wasu abubuwa. To shikenan sai na haƙura. Mun taho ina cikin ɓacin rai sai Aminu ya ce mun to me zai hana in zo in je gurin ki mu daidaita. Idan kin amince shi zai shige mun gaba ya sa a bani ke cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba. Kuma alhamdulillah wani canjin idan Allah ya baka shi sai kaga ya fi alkhairi. Dama ke ɗin dai ke ce matata. Ƙaddarar dama wajen ki zai yi, to amma sai na yi shawagi na yi yawace yawace tukun Allah zai ƙadarta na zo daga ƙarshe daga gare ki. To kin ji maganar gaskiya abin da kike son ki ji, wannan shine maganar gaskiya dangane da alaƙata da Aisha. Da na so na aure ta amma yanzu babu komai. Na zo ma tun da yanzu ta zama ƙawarki, kin ga yanzu ni abin da na ɗauke ta ƙawar matata. Ma haka akai. Kin dai ji? Wannan shine gaskiyar magana tsakanina da ƙawarki Aisha. Na san dama shi ke son ki. Saboda haka ni yanzu bari in shiga in watsa ruwa. In dan miƙin zo miƙe jiki ko?
Yayi ba matsala.
God.
Taɓija. Masu kallo, kuna ganin fa dramar da ake. Da da farko ya ɓoye min ya ce ba komai a tsakaninsu. Ita ma na tambaye ta ta ce min ba komai a tsakaninsu. Yanzu kuma ya gaya min gaskiya, ashe ma da ita ce wacce zai aura. To amma menene dalilinsu na ɓoyewa? Ga wani irin kallo da suke wa juna. Ko dai hakan yana nufin da sauran soyayya a tsakaninsu, ko kuma da sauran wani alaƙa da suke son su ƙulla nan gaba. Ban dai sani ba, amma zan bincike haka. Ita ma Aishan yadda na tutsiye shi haka ita ma zan tutsiye ta sai ta gaya min gaskiya. Za ku sha kallo. Ina wayata? Yawwa. Hello Aisha. Ya kike a gida? Lafiya ƙalau. Dan Allah gida nake so ki zo, ta samu akwai labari. Kai, ke dai sai kin zo. To shikenan, ina nan ina jiran ki. Sai kin zo. Masu kallo, na fa kira Aisha. Ita ma zan ji ƙarya za ta yi min ko kuma gaskiya za ta gama akan alaƙarta da mijina. Ta zo gidana mu zauna mu hira, ta ban shawara in ɗauka. Na yadda da ita, sannan kuma da alama tana son mijina. Ba zai yiwu ba wallahi.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.